Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.
To jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Ina Muka Dosa. Shirin Ina Muka Dosa dai shiri ne wanda yake tattaunawa da ƙwararru a ɓangarori daban-daban da zama tattauna akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya domin a daɗa sanin inda ƙasar ta dosa. To yau dai a cikin shirin na Ina Muka Dosan, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja, Katsina, Sokoto da birnin Kebbi, amma da Vision FM da ke Kaduna da kuma Kano da jihar Gombe. Za mu tattauna ne akan muhimman batutuwa da ya shafi ƙasa, musamman ma kan sha'anin harkar tsaro da kuma ita kanta tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Musamman ganin yadda a yanzu haka aka kammala zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasan ƙasar nan, inda kuma ake tunkara babban zaɓe a shekara ta 2023, da kuma ganin yadda wato ƙasa ta ɗauki ɗumi akan yanayin yadda zaɓen ake tunanin zai kasance. To don ai mana ƙarin haske da kuma wayar da kan al'umma a game da yanayin waɗannan abubuwan da na bayyana, a yau mun gayyaci Honorable Abubakar Yahaya Kusa da ni, wato Garkuwan Katsina, wanda ɗan majalisa ne mai wakiltar ƙananan hukumomin Kankiya, Ingawa da kuma Kusada a Majalisar Tarayyar Najeriya, kuma shine shugaban kwamitin raba daidai na majalisar. To Honorable, barka da kasance da mu wannan ɓangare.
Assalamu alaikum.
Honorable, da farko idan muka fara kan abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, tunda za mu iya cewa kusan tsaro har yanzu shine babbar matsalar tafi addabar ƙasar nan. Sannan kuma shine wanda gwamnatin take ta nan lokaci da ya kamata a ce an kawo ƙarshen wannan abu, amma ta wani ɓangare ma wasu na ganin kamar abubuwan ma sai daɗa rikicewa ita kanta wato hukumar tsaron da kuma kan gwamnati abubuwan suke yi. Kuma ana ganin a ga su mahukunta me suke a kai, musamman ma ɓangarori uku nan na gwamnati, ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa har ma da ɓangaren shari'a, akan abin da ya shafi idan an kama wasu wanda ake zargin da irin wannan aikata laifuka, ga wani irin hukunci za a yi musu. To da farko bari mu fara ga sha'anin harkar tsaron nan, wanda ke mun san ko a kwanakin baya can majalisa ta yi ta kumfar baki akan kira ga ɓangaren zartarwa da a canza salon yaƙin. To amma kuma ɗan tsakanin nan kusan majalisa kamar ta karkata ne ga tsarin wato harkokin siyasa. Da farko dai a nan za mu so mu ji ya kuke kallon wannan abubuwan wanda ke halin da ake ciki a yanzu, kuma duk da cewa har yanzu dai an kasa gano bakin zaren.
Da farko ina godiya da aka bani dama in ɗan tofa albarkaci na kan wannan babban matsala da take damun ƙasar nan ta harkar tsaro. Gaskiyar magana shine muna cike da damuwa kuma muna cike da alhinin yadda harkar tsaron nan aka kasa magance al'amarin nan gabaki ɗayan shi. Domin babu wani abin da yanzu ɗan ƙasar nan za ka yi mashi hankalin shi ya kwanta, ya ji daɗi, ya je gona, ya je kasuwa, ya fita makaranta, in ba ka samar mashi da tsaro wanda zai zauna lafiya. To kaga yanayin da ake ciki yanzu, ga damuna ta taho. Rashin tsaron nan ya taka rawa ƙwarai da gaske wajen samun ƙarancin abinci wanda ya sanya ya tsada a wannan kakar da ta wuce ko kuma da ake ciki yanzu. Kuma yanzu ga damuna nan ta sauka, idan ba a ƙara jan ƙaimi ba ƙwarai da gaske aka yi maganin harkar tsaron nan, to za ta ƙara daƙile harkar samar da abinci, kuma ba mu san abin da za ta yi ba. Kamar yadda ka ce, majalisa yanzu ta dawo, duk da hankulanmu ya tafi akan maganan sake neman tikitin tsayawa takara na jam'iyyu daban-daban da ke akwai a ƙasar nan, amma fa ana dawowa, na san duk wanda ke bibiya al'amuran da suke faruwa a majalisa ya san cewa an ta magana tsaron nan kuma an ci gaba, domin shi wani abu ne wanda bai ma tsayawa, tunda kullum cikin abin da ake ciki, can an kai hari, can an kai ramo gayya, can an je an ɗauke suwa ne, can an je an tara hanya, abubuwa ga su nan waɗanda ba su da daɗin ji, kuma bai kamata a ce har yanzu ƙasar nan an kasa shawo kan wannan matsalar ba. Majalisa ta damu ƙwarai da gaske, kuma har yanzu maganar da ake yi, kamar yadda kuma na taɓa faɗa a wannan zauren, cewa babu wani abin da ɓangaren zartarwa suka taɓa kawowa dangane da ya shafi tsaro wanda yake buƙatar majalisa ta yi nata aikin wanda za a ce majalisar ƙasa ba ta yi ba.
To wannan ya nuna cewa ɓangaren zartawa ne ba san aikin da ya kamata kenan.
Ai tunda suke da wuƙa da nama, suke da alhakin zartarwa, Suke da alhakin ɗabbaka duk abin da aka ce a yi. Babu yadda za a yi ka ɗauke wannan matsalai ko kuma wannan zargin daga kansu, domin majalisar ƙasa abin da doka ta tanadar mata ta yi shine abin da ya shafi kasafin kuɗi, ba da dama a kashe kuɗin duka, babu wanda majalisa ba ta rage. So in ka ɗauka kuma shi shugaba Muhammadu Buhari kullum abin da yake magana shine duk abin da harkar tsaron nan take buƙata ya ba da, musamman abin da ya shafi magana kuɗaɗe. Ina matsalar take? Su waɗanda suke da alhakin su tabbatar da cewa an yi abin nan bisa gaskiya da amana da kuma jajircewa wajen ganin cewa an kawo matsalar nan, su ne abin tuhuma ga 'yan Najeriya. Abin da muke gani shine dukkansu kowa da zai tashi tsaye ya riƙe bakin amana da aka bashi, ya yi tsakanin shi da Allah dan al'ummar ƙasar nan, to ina tabbatar muka da cewa da yanzu kila wani labarin ake ba wannan ba. So akwai buƙatar dai lalle waɗanda suke kula da harkar tsaron nan su ƙara matsa ƙaimi ƙwarai da gaske, su tabbatar da cewa gwamnatin, alƙawarin da wannan gwamnati ta ɗauka na tabbatar da cewa an samar da tsaro, an cika shi kafin Allah sanya a kai ƙarshen wannan.
To mun san cewa ko a baya akwai lokacin da ita kanta majalisa dinga kumfan baki. Na daidai ta dinga kira ga wato ɓangaren zartarwa kan irin matakan da ya kamata ɗauka na tsaro. Wanda ke har a wani lokacin ma shi shugaban ƙasan ya fito wato lokaci guda ya nuna cewa majalisa ta daina maka katsalandan akan al'amuran da ya shafi sha'anin harkar tsaro, ya nuna kamar ma ba ta da hurumin haka. Sannan kuma majalisa ma ta yi ringa ƙoƙarin ta gayyato wasu daga cikin shugabannin hukumar tsaron nan don ta bincike su akan irin maƙudan kuɗaɗen da aka riga aka fitar a baya, amma kuma sha'anin harkar tsaron nan kasa ganin komai. To tun da ta yi wannan kumfar bakin, amma kuma abubuwa sun zo sun tsaya cak, majalisa ko kamar ko an toshe mata baki ne ko an zare mata ido, me yasa ta yi shiru?
To ai dan kasa ba wanda zai zare majalisa ido. Constitutional haƙƙi ne, kowa akwai nashi haƙƙin. Ɓangaren zartarwa suna da nasu, ɓangaren majalisa suna da nasu, haka kuma ɓangaren shari'a suna da nasu. So akan abin da ya shafi haƙƙin majalisa, ai babu bani tsammanin akwai wanda zai zare mata ido ta kasa yin abin da ya kamata yi. Kamar da na ce maka tun farkon magana, abin da mu doka ta tanadar mana ya kamata mu yi, mun yi. Na farko, duk buƙatar da aka kawo wadda ake buƙata a ba da dama majalisa a kashe kuɗi ko a sayo wani makami ko a yi wani abu nan, babu abin da majalisa ta rage. Na biyu, mun nemi kamar yadda 'yan ƙasa suke ganin cewa waɗancan mutanen da suke gudanar da shugabancin tsaron nan a canza su saboda a sa a canza hannu a ga ko za a dace. Majalisa ta yi kira akan wannan, kuma a ƙarshe gwamnati ta canza waɗannan. Na uku, mun kikkira waɗannan ɗin da suke sabbi bakin gwargwado, duka kwamitocinmu da kuma shugabancin majalisar kanshi ya zauna da mutanen nan ba lokaci ɗaya ba lokaci biyu ba. Akwai lokacin da muka gayyaci service chiefs ɗin nan da suka turo da wakilci, mai da su aka yi, aka ce a'a, waɗanda dai suke da alhakin abin, waɗanda aka naɗa aka wanke aka ce su ne shugabanni, su ake son a gani, kuma dole suka zo. Kuma majalisa ta gabatar musu da ƙudurorin da aka zartas kan wani ɗan ƙware-ƙwaren zama da aka yi kan magana harkar tsaron nan. So kaga daga wakilcin nan da kuma abin da ita doka ta ce majalisa ta yi, ina ganin ni na gamsu da cewa ita majalisa babu abin da ya rage wanda ba ta yi ba. Kuma kullum sai an yi maganar tsaron nan, saboda me? Babu wani lokaci da za a tafi a je a dawo baka samu wani ɓangare na ƙasar nan an kai wani hari a wata unguwa ko wani gari ko wata tasha ko wani abu makamancin wannan ba. So kaga kenan kuma idan an yi wannan, mu ne mutanen da suke kusa da al'umma, mu muke fara jin abu ko mu muke zuwa majalisa mu ce to ga abin da ya faru, kuma muna son ɓangaren zartawa ko kuma ɓangaren jami'an tsaro su tashi tsaye su yi maganin waɗannan abubuwa. So in ka ɗauki ba abin da ya wuce wannan, babu wani abin da majalisa za ta iya yi, sai dai abin da kuma ya ƙetare doka wanda kuma majalisa ba za ta yi shi ba. So kaga nan gurin gabaki ɗaya, kamar da na ce, hidiman nan ta koma ɓangaren zartarwa ne, ya kamata su tsawata ƙwarai da gaske su tabbatar da cewa waɗanda ke shugabancin harkar tsaron nan sun tashi tsaye sun yi abin da ya kamata a yi. Wanda kuma yi ba daidai ba aka kama shi da laifin ba daidai ba, doka ta yi aiki a kan shi, a yi awon gaba da shi domin a ba da guri waɗanda suke iya yin abin da ya kamata su yi su zo su ɗauki hidiman nan a ci gaba da yin ta domin a tabbatar da cewa an samar da tsaro a faɗin ƙasar.
To mun san cewa ɓangaren zartarwa sau tari wato masu faɗa aji a wannan ɓangare wanda suka shafi ɓangaren tsaron nan, har shi kan mai ba shugaban ƙasa shawarar sha'anin harkar tsaro wato Babagana Monguno ya sha faɗin cewa duk wani abu da ake buƙata akan abin da ya shafi yaƙi da ta'addancin nan, wato walau dai a fitar da kuɗi domin a siyo makamai ko kuma a bayar da wata dama ta yadda za a yi wannan yaƙin, shugaban ƙasa baya wasa, yana yi ko nawa ne wannan baya damunsa, ana iya yin abin da ya kamata a yi. To amma wani abin damuwa shine ɓangaren makaman nan ma da ake tunanin ana siyowa, akwai zargin cewa makaman nan kamar ba a siyo su kamar yadda ya kamata ce an tanaje su, wanda yake da cewa mun san an siyo irin su Fatikano wanda aka zo a za a yaƙin nan da shi, wasu ma suna ganin har yanzu sun kasa gano menene muhimmancin wannan jirage da suka shigo cikin ƙasa, wanda ke da aka dinga zuzuta su. Ya kamata zuwa yanzu a ga cewa ko dai ba a kawo ƙarshen wannan abu ba, a ga dai an karya lagon abubuwan. To amma abubuwan kuma kusan za mu yi tafiya karuwa suke. A da mun san matsalar tafi ƙarfi daga arewa maso gabas, Abubuwan suka zo suka karu zuwa arewa ta maso yamma har zuwa wato arewa ta tsakiya, yanzu abubuwan masu shiga cikin kudancin ƙasa. To wannan me yake nunawa ga yanayin yadda harkar tsaron za ta ci gaba da kasancewa nan gaba?
To, farko dai dole mu damu da ɗorewa ƙasa a matsayinta na ƙasa ɗaya mai al'umma ɗaya, kuma cikin haɗin kai da kuma kwanciyar hankali. Wannan wajibi ne ɗan ƙasa da kuma shugabanni ya zamanto cewa shine primary concern ɗinsu. Na biyu, kamar yadda shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya faɗa cewa shugaban ƙasa ya yi duk abin da ya kamata ya yi wajen samar da platform wanda za a ce jami'an tsaron nan sun yi aikinsu ba tare da wani cikas ba. Haka kuma ɓangaren majalisa ta yi. Shi sanya nake ta maka magana mai ta dragging kan abu guda ɗaya: su wane ne ke da alhakin ɗabbaka wannan umarnin? Umarnin shugaban ƙasa ya zo ga majalisa, majalisa ta bada nata umarnin. Kaga ɓangaren guda biyu kowa ya nashi. Su aka ɗora ma alhakin su gabatar da wannan abu? Su ne jami'an tsaron. To amma idan ka ɗauko tun daga fadar shugaban ƙasa har zuwa kurtun soja ko kuma kurtun ɗan sanda, ai akwai shugabanci, akwai hierarchy, akwai masu kula, akwai masu tsawata, akwai masu procurement, akwai masu duk waɗannan mutanen. Lalle a cikin wannan channel ɗin akwai waɗanda ba su yin aikin da ya kamata su. Kuma alhakin duba su ɗin da tabbatar da cewa suna yana nan gyara ta ga shugabanninsu. So kaga wannan ya kamata a ce idan a matsayin ka na shugaba ka ba da dama a yi kaza, to haƙƙi ne kuma ka bincika ka tabbatar da cewa ka bi diddigin an tabbatar da wannan umarnin kuma an ɗabbaka shi yadda ya kamata. Kullum abin da muke magana shine a yi hukunci ga wanda aka samu da hannu dumu-dumu wajen daƙile harkar tsaro a ƙasar nan. Waɗanda suka shiga cikin wata almundahana wadda ba a gane mata ba, a yi hukunci a kansu. Duka in ba waɗannan matakan ake ɗauka ba, ina tabbatar maka za mu ta rawun ne a wuri ɗaya. Domin ka kalli salon rashin tsaron da ke nan ƙasai, fuskoki ne da dama. Ɓangaren gabas maso gabas, ɓangaren yamma maso gabas da arewa maso gabas, nasu ɓangaren magana ce ta mahara waɗanda suke yan Boko Haram, ISWAP da sauransu. Kaga a nan gurin substantially zaka ce an samu nasara, saboda garuruwa da yawa inda da suke ƙarƙashin waɗannan mutanen, yanzu gwamnati ta ƙwace abinta kuma suna nan suna ci gaba da abin da yawa. Wasu ma daga cikin waɗanda suke gudun hijira sun koma gidajensu. Wannan zaka iya testifying daga gwamnatin jihar Borno da sauran wuraren da abin ya shafa, wanda a da tsakanin Borno zuwa Kano kai ka san ba ƙaramin ɗauki ba daɗi ba ne wanka ce kawai zaka je waɗannan wuraren. So kaga nan gurin zaka iya cewa an samu sauƙi. To sai kuma wani salon mu da ya shahe mu wajejen Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, wanda shi kuma mahara ne na waɗansu mutane da suke kamar sari kanoke ne, su shigo cikin gari su yi hari su koma, waɗanda za a zo a sace ma mutane dabbobi, a yi kaza, a yi raping mutane da sauransu. Wannan nashi ana yin abin da ya kamata, amma dai ina tabbatar maka da cewa akwai buƙata a doubling effort a tabbatar da cewa an yi maganin waɗannan abubuwa. Waɗanda ke kudu kuma mutane ne kamar za a ɗauke su 'yan tawaye ne. Saboda me? Saboda su ma kamar sun ɗauki jihohinsu wani territory ne wanda sai abin da suka ga dama suka ce shi za a yi. Suna da bindigogi, suna da abin, amma a cikin gari suke, ba wai daji suke ba. Sabanin waɗanda ke nan arewa maso yamma, su a cikin daji suke, sai dai su shigo su kai. So kaga an ka kalli abubuwan, zaka ga cewa kowane sashe da kalan nashi rashin tsaron da kalan nashi rashin zaman lafiya. Idan jama'an tsaron ba su daina waɗannan abubuwan ba, to babu yadda za a shawo kansu, domin approach guda ɗaya bai yi musu. Ko waɗannan yanayin yadda suke da approach ɗin da ya kamata a yi a dealing da su, a tabbatar da cewa an murƙushe su.
To misali, idan muka ɗauki halin da ake ciki na kalubalen tsaron nan, mun san cewa da yawa mutane suna ta da shawarwari kala-kala akan irin matakan da ya kamata yanzu a ba da ƙarfi idan ana son wannan matsala ta kau. Ko a baya mun san yanayin yadda wasu masana sha'anin harkokin tsaro suke cewa lokaci yayi da ya kamata a ci a yi sulhu da 'yan ta'adda. Wasu kuma da su ma ɗin masana a wani ɓangare suka nuna cewa ai ba a sulhu ma da 'yan ta'adda. To a kwanan nan ma mun ga tsohon babban hafsan sojin ƙasa, wato Tukur Buratai, wani taro da aka dai shafi sha'anin harkar tsaro da kuma ita kanta wato sha'anin dimokuraɗiyya a garin Kaduna, ya ba da shawarar cewa a yi sulhu da 'yan ta'addan nan. Wanda ke wannan abin ya ba mutane mamaki a matsayinsa har ya fito wannan furta wannan abu, wanda ke a da bai furta hakan ba sai yanzu. Sannan kuma mun ga yanayin da ko a kwanakin baya can shi Baba Gana Zulum, wanda yake gwamna ne da ya fito daga yankin arewa maso gabas, kusan za mu iya cewa jihar sama ita ce kusan nan ne ma masifa kusan ta fara, wato ta fara samu asali. Ya fito ya nuna cewa lokaci yayi suna ganin da ya kamata a nemo sojojin haya domin su taya sojojinmu na cikin gida yaƙi, da ga cewa an samu wannan, wato an samu dai nasara wajen murƙushe ta'addan nan. To har yanzu dai kusan ita kanta gwamnati an rasa ma inda ta dosa tukuna, tamkar ma ana ganin abin ne ma yake fi karfinta. A naku a majalis kuma kai ma shawara, kana ganin wanne ɓangare kamata yanzu a ba da ƙarfi game da shawarwarin da suke furfutowa domin a ga dai an samu mafita?
To, ni in ka ɗauke ni, wakili ne da ya fito daga jihar Katsina wanda yake a majalisar tarayya ta ƙasa. A jihar Katsina kuma wannan matsalar rashin tsaron ta shafi mu ƙwarai ƙwarai da gaske. Muna da garuruwa, ƙananan hukumomi da yawa waɗanda an yi abubuwa da dama waɗanda kare ma bai ci kan harkar tsaron nan. Mai girma gwamnan mu Right Honorable Aminu Bello Masari a baya ya shiga harkar sulhu da waɗannan mutanen 'yan ta'adda maharan daji ɗin nan. Kuma tsakani da Allah ya zuwa yanzu sai in ce maka duka waɗannan yarjejeniyoyin ba su yi amfani. To kaga ni da na san an yi wannan kuma daga jihata, to sai in ce maka ni ba ni tare da maganar sulhu. Saboda sulhun nan dai kamar yaudara ce, za a zo a ce an yadda za mu ba da makamai, za ka ga mafi akasari wanda ke da makami 10 zai kawo guda biyu ne, ya ce shikenan ya yi saranda. Kuma an ya koma na da guda takwas a wajen shi. Ko kuma ya gabatar da wani abu wanda ɗaya ne bisa 20 ko 30 na abin da ke hannun shi. So kaga idan sulhu ba na gaskiya ba ne ba, ni ban ga amfanin yin shi ba. Kana yin sulhu ne da wanda ya san muhimmancin alkawali, ya san muhimmancin, ya san Ubangiji, kuma yake ganin cewa idan an kulla amana ya kamata ya cika ta, ko da ko ba musulmi ba ne. So idan mu da muka jarraba wannan muka ga cewa bai yi ba, ni dai tsakanina da Allah babban burina da kuma abin da nake ganin shine daidai shine gwamnati ta tashi tsaye a yaƙi abin nan, a defeating ɗin shi squad. Ni shine ra'ayina.
To batun abin da ya shafi makamai ɗin har yanzu wasu na ganin cewa irin makaman ne kamar ba wanda ake aiki da su ba su ya kamata a nema a wannan karnin ba. Wasu kuma suna ganin cewa ai kamar an tauye Najeriya ne ta wani ɓangare, an ƙi bata dama, wato jiragen da ta shigo da su na yaƙi ɗin nan ta fita da sai aiki da su, wato an gindaya mata wasu sharuɗa wanda ke dole ta bi, wanda ke idan ma za a bi wannan sharuɗan wannan jiragen ma kila za su zama amfanin su ma bai da yawa. Kai akwai wasu ma suke cewa ai ko da Super Tucano guda 1000 aka siyo aka shigo da su Najeriya ba za a yi shawo kan wannan matsala ba. Suna ganin cewa lokaci ne da ya kamata a yi sulhu na kina ko Sheikh Ahmad Gumi shi kan ya fito, kuma na ga kwanan nan ma akwai tsohon babban hafsan sojin ƙasa wa Dambazau, shi kusan shawara ma ya bayar, ya ce a yi ƙoƙari a raba yaran Fulani da ƙwayoyi da kuma makamai, shine za a samu mafita. Kaga wannan ya nuna cewa alamun kamar dai Fulanin nan suna da hannu akan wannan al'amari, wanda yake kuma sau tari sun sha ta wannan abubuwa, suna ganin ta'addancin nan kusan kowanne a kabila ma suna yi. Sannan shi kuma Sheikh Gumi da ya tsaya ya dage akan cewa a ba da dama a yi sulhu na gaskiya shine kawai za a samu mafita. Kai ya kallaci wannan shawarwari su kuma kansu?
To ai tunda matsala ce ta shafi ƙasa kuma mutane suna ganin abubuwan da ke faruwa, ya danganta da inda kake da kuma abin da ke faruwa a inda kake da. Za ka ga kowa zai fito da shawarar shi. Wani yana ganin cewa a zauna a yi sulhu shine, wani zai ce a hito gadan-gadan a yaƙi, wani zai ce a je a bi wata hanya wadda za a iya haɗuwa da mutanen nan ko da a yi magana da su ta lalama da sauransu. Duka waɗannan abubuwan ni ban ga wanda ba a gwada ba, kuma har yanzu ɗin nan ni ban ga wanda ya aiki 100%. So kaga kenan ra'ayin mutane ba ka hana su su faɗa abin da suke
ganin. To amma ai ba a gwada batun abin da ya shafi ɗauko sojojin haya daga waje a sun zo sun gwada ba. Kila idan an gwada wannan kila ba ma.
Ni na gamsu da cewa sojojinmu suna iya yin wannan yaƙin. Abin da ake nema commitment na shugabanni da kuma waɗanda za su yi yaƙin nan. Idan an tsaya an kare haƙƙinsu da mutuncinsu da abin da ya kamata wanda doka ta tanadar musu a ba su, kuma a yi mobilizing ɗinsu wannan abu, ni na gamsu da cewa sojojinmu za su iya wannan abu. Domin ai Najeriya ce aka sani da ɗaukar sojojinta ta kai wata ƙasa.
Kana ganin ɓangaren zartarwa ne kenan, ɓangaren zartarwa ne suka ƙi matsa musu yi abin da ya kamata ke yi sa kasa.
Duka a kallo shugabancin nasu da yanayin yadda ake tafiyar da su. Wato akwai buƙatar fa a tafi bakin dagan nan a assessing ɗin yaya sojojin nan suke gudanar da yaƙin nan. Yaya suke yi, menene welfare ɗinsu, ya in sun wani abu ya same su ya ake ɗaukar ɗawainiyar su, yaya kaza. Irin waɗannan abubuwa ne waɗanda dole ne shugabannin su ya zamanto suna ba su close supervision, close marking, kuma ya zamanto babu son zuciya a tattare da shugabancin nasu. Mu Najeriya ne aka sani da ɗaukar sojojin mu mu kai wata ƙasa domin a kai ɗauki a murƙushe wani abu na ta'addanci ko tawaye ko wani abu makamancin wannan. Yaushe muka lalace da mun ɗauko wasu kuma daga waje mun sun zo sun taya mu waɗannan abubuwa? Ba an ce wai ba a son gudunmawa ko wani abu daga, amma dai ni na gamsu da cewa in an tsaya an yi abin da ya kamata a yi ga sojojinmu na ƙasar nan, to ni na gamsu da cewa za su iya wannan faɗa. Saboda waɗanda ake yaƙi nan da su 'yan ƙasar nan ne, in ma wasu sun infiltrating sun shigo cikin ƙasar nan, to ni na gamsu da cewa sojojinmu suna iya combating ɗinsu, za a iya tunkara su kuma za a iya defeating ɗinsu. Amma a samu commitment na shugabanni da kuma su waɗanda suke on the battlefield.
Amma misali a ɓangaren majalisa, Idan tunda kuma kun gano inda matsalar take da kuma abubuwan da ya kamata a bi domin a samu mafita, idan kun bayar da shawara, tunda a matsayin ku, tunda ba ku za ku je ku aiwatar da kanku ba, ɓangaren zartawa za su yi, amma a matsayin ku na suna da haƙƙin ku bayar da shawara kuma ku sa ido. Idan an ƙi ma, doka ta tanadar da abubuwan da za ku yi wanda ke kuna iya ma shi cire shi shugaban ƙasa ko kuma cire wani wato makamantan hakan. Majalisa tana da wannan ƙarfi, ko kuma yin wani tsari wanda yake da dole a yi abin. Idan misali kun bayar da shawarwarin nan an ƙi a ɗauki shawarwarin, tunda kun san kuma kuna ganin hakan ne ya kamata a yi zan a samu mafita ɗin, babu wani abu za ku iya ƙara yi sai dai kai ku zama 'yan kallo kenan kuma kamar al'ummar ƙasa?
To, na farko dai ba za a ce an ba da shawarar nan an ki ɗauka ba. Bakin gwargwado za ka ga ai ita dama shawara ya danganta da mu a matsayin mu na layman, ba jami'an tsaro ba, yadda muke kallon abu. Da kuma su jami'an tsaron idan an zauna da su, su kuma yadda za su baka based on their experience da kuma expertise da suke da shi na harkar tsaron nan. So kaga kenan lokacin da zaka gabatar da shawara ka ce ga abin da kake gani. To idan suka zo suka kawo maka wani kawanta abu, sai ka ga cewa lallai shawarar nan taka in aka yi ta to kuma ɓanna ce. Da ko dai harkar ƙasar ko ɗorewa zaman lafiyarta ko ragaje ko wani abu dai makamancin wannan, domin mu ba mu da ilimi na harkar tsaro, abin da muke gani ne daga waje kawai muke iya hidi. To saboda haka za ka ga cewa wani lokaci idan an ba da shawara za su zama convinced cewa eh, wannan din duk da su ne jami'an tsaron, to amma ba su hango wannan ba, saboda haka bari su ɗauki wannan din ita ma su ɗabbaka ta. So kaga wani lokaci ana ɗaukar shawara, wani lokaci kuma akan mai mana da shawara based on dalilan da ya sanya ba za a iya ɗabbaka ta ba. To kaga mun sha bamban, ba za mu zama 'yan kallo kamar da kowa ke ba. Kullum cikin aikin da ake kenan, kwamitocin jami'an tsaron nan ba dare ba rana na tabbata suna engaging din hukumomin tsaron nan, ana ta magana da su. Inda muke iya ba da shawara ko kuma inda muka ba da shawara wadda ta zo daidai da abin da ya kamata a yi, za a ɗauke ta. Wadda ake ganin cewa in an yi ta za a samu matsala ko ba za ta warkar da ciwon da ke akwai a wannan lokacin ba, za ka ga ba za a ɗauke ta ba. So waɗannan abubuwan haka suke tafiya ba dare ba rana. Na tabbatar maka da cewa duka kwamitocin da ke majalisa da kuma shugabancin majalisa, to babu wani lokacin da aka zauna aka yi shiru aka ce maganar tsaron nan mun gaza ko kuma ba za mu ƙara cewa komai ba ko mun zama 'yan kallo, babu wannan lokacin.
To shirin Ina Muka Dosa kenan wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM, inda muke tattaunawa da Honorable Abubakar Yahaya Kusada, wanda ga muku dan majalisa ne mai wakiltar ƙananan hukumomin Kankiya, Ingawa da kuma Kusada a Majalisar Tarayyar Najeriya. Yanzu za mu je wata rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora don mu ƙara sauran batutuwan da suka rage mana, musamman abin da ya shafi ita kanta wato tsarin dimokuraɗiyyar ƙasa, ganin cewa an kammala zaɓen fidda gwani, wasu kuma an ta samun cece kuce akan yanayin yadda aka gudanar da tsarin, yana nuna cewa kamar har yanzu Najeriya ba ta kai wato ci gaban da ya kamata a ce an kai ba ga tsarin dimokuraɗiyyar, da kuma batun abin da ya shafi fitar da mataimaka, wanda har yanzu haka abu ne wanda ke faman kawo cece kuce, musamman ma ita kanta jam'iyya mai mulki ta APC. Da ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Salamu alaikum rahmatullah. Sunana Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe kuma ciyaman na jam'iyyar APC na ƙasa na riko. Na kawo ziyara gidan Farin Wata Talabijin, kuma na ga ayyuka da suke yi masu nagarta. A ci gaba da kallon shirye-shiryensu masu kayatarwa da kuma wayar da kan al'umma saboda a zauna lafiya da ci gaban ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Ina Muka Dosa, yanzu kuma za mu kai ga sauran batutuwa da suka rage mana cikin wannan shirin. To na bari mu je ga abin da ya shafi da kanta dimokuraɗiyyar ƙasa. Mun ga cewa kusa yanzu hankali ma ya karkata akan yanayin yadda wato zaɓen zai kasance, musamman ku kanku abubuwan da suka kawo muku wato kusan tsaiko kenan akan wasu ayyuka da ya shafi majalisa, duk da cewa mun san ma yanzu idan an dawo akan zaɓen ake, ba lallai ba ne a yi wasu abubuwa da suka sha bamban ga tsarin dimokuraɗiyyar. To amma bari mu fara da zaɓen fidda gwani da aka riga aka yi, wanda ke duk jam'iyyu sun riga sun kammala. Idan ma muka ɗauki kamar ɓangaren shugaban ƙasa, su har riga an tura sunayen zuwa ita hukumar zaɓe, saura na ƙasa ƙasan ya rage wani kisu ma ana dab da kammala yin hakan. To wannan zaɓen fidda gwani da aka riga aka yi dai kusan abubuwan sun haifar da cece kuce, musamman ma idan muka ɗauki manyan jam'iyyun da ake ganin su ne suka fi ƙarfi, jam'iyya mai mulki ta APC da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Duka zaɓukan da suka kai, wasu na ganin cewa abin bai nuna cewa demokuraɗiyyar akwai ci gaba ba, musamman ganin yadda kuɗi suka yi matuƙar tasiri wajen zaɓen fidda gwani ɗin nan. A matsayin ka kai na ɗan majalisa wanda ke na san kai ma kai wannan shiga, ban san yaya kai naka ya kasance ba, ko kai ma ka ba da kuɗin ko baka bayar ba dai, amma ya kallaci abin.
To, harkar dimokuraɗiyyar ƙasar nan kam tana da buƙatar lallai a ƙara jajircewa ƙwarai da gaske wajen cewa an tabbatar da ita kuma ta zauna. Kafin a kai ga yin zaɓen fidda gwani, ma'ana primary election ga dukkan jam'iyyu, An yi abin da ake ce ma kwaskwarima ga dokokin zaɓe, Electoral Act kenan, wanda ya kawo wasu tanaje-tanaje waɗanda suka samar da yawan cece-kuce a ƙasar. Na farko, waɗanda suke kan kujera su aje aiki kafin su yi contesting, waɗanda suke kan kujera ba za su iya zama delegate ba, waɗanda suke kaza, irin waɗannan abubuwan. Kaga tun daga nan testing ground ne, yaya abubuwan za su kasance. To wannan shi ya haifar da wannan gyaran da aka yi ma kundin dokar
Dokar zaɓe.
Shi ne direct yake da implication ko kuma ya haifar da wani abin da ya shafi shi primary election ɗin gabaki ɗayan shi. Tunda ai an waye gari wanda da yake tunanin yana da ƙuri'a zai iya yin zaɓe a wannan primary election ɗin, bai da shi, bai kuma yi zaɓen ba ga dukkan jam'iyyu. Misali, executive na party, shugabanni na jam'iyya at local government, a ward da local government da kuma state da kuma at national.
Wato shugabannin jam'iyya.
Duk da bisa al'ada suna da ƙuri'a, kamar tsahin 'yan majalisa da waɗanda ke ci yanzu, walau tarayya ne ko na gwamnatocin jihohi, duk da suna da ƙuri'a, amma yanzu wannan Electoral Act ɗin sai ya kauda su. To wannan kaudawa da aka yi musu, aka bar wasu mutane 'yan kaɗan
wanda za su yi fidda Mm.
wanda za su fidda wannan gwanin. To wannan barin 'yan kaɗan ɗin da aka yi, to shi ya haddasa abin da ya haddasa na samun watayawa kuɗi a cikin hidimar gabaki ɗaya.
Harkan.
Domin in ka tara misali, kaga kamar yin direct primaries, wanda za a ce gaba ɗaya mutane duk wanda ke da kati ba ka iya sayan mutane gaba ɗaya.
Zaɓen gemu bayan gemu kenan.
Abin da kake iya shine kai mobilizing, ka gamsar da mutane da manufofinka da aƙidunka da mu'amalarka da su, sai su zo su zaɓe ka. Kila wani in ma an ba da kuɗin ba zai wuce ya samu 200, 300, 400, 500 ko 1000 ba highest. Amma idan aka rage aka maido shi wajen shugaban jam'iyya ko kuma da waɗannan mutanen da na lissafa maka, sai ga to nan gurin kuɗi za su yi amfani saboda wasu mutane ne waɗanda ba su kai waɗancan yawa ba. Shi kuma Electoral Act da ya zo ya yi downsizing ɗin abin nan, sai ya maida wasu delegate kaɗai. To wannan maida su delegate ɗin kaɗai sai ya kama cewa ok, to tunda mu ne ke da alhakin yin wannan abin, to sai yadda muka ga dama. Don haka wurare da yawa kuɗaɗe sun yi amfani, waɗanda kuma wannan amfani da kuɗin ba zai haifar ma demokuraɗiyyar mu ɗa mai ido.
To yanzu misali yanayin yadda kuɗaɗen suka yi amfani ko kusanci suka yi tasiri fiye da na san kila, wato bisa dai abubuwan da muka bincika muka gano, kamar wannan karan kuɗi ya yi tasiri fiye da irin zaɓukan da aka yi a baya. Sannan kuma kamar yadda ka kawo maganar dokar zaɓen nan, ana ganin dokar zaɓe ya kamata ta wato ta gyaggyara wasu matsaloli da ake fuskanta a baya. To wannan ya nuna cewa dokar zaɓen ne ta da ɓata abubuwan, ta mai da abubuwan suka zama haka kenan.
Wato ba ɓatawa ta ba, yanayin mu ne 'yan ƙasai muka zama haka. Dalili shine ai idan aka ce mutum 20 su shiga nan gurin su yanke mana hukunci tsakanin ni da kai wa ya fi cancanta ya wakilci mutane. Waɗannan mutanen 20 amana al'umma ce ke hannunsu, ba wani da kai ba. Za su kalli al'umman ne, su kalli makoma al'umma, sai su gani wa ya dacewa da makoma al'umma tsakanin ni da kai. So kaga a ainihin gaskiya shi ita hukumar ita shi dokar abin nan dokar zaɓe ai ba ta ce a je a sayi wani ba. Hasali ma ta haramta amfani da kuɗi domin a sayi wani. To amma sai mutane ne suka juya abin, suka ga cewa tunda suna da dama, to su ma sai an yi kaza. Shi ya sanya wato harkar cin hanci a ƙasar nan ko ina sai dai abin da Allah ya yi. Amma baka da wani guri, baka da wani lungu, baka da wani sako da bata shiga ba. Yanzu kaga waɗannan mutane ne, kowane delegate nan gurin da kake gani yana representing wasu mutane ne. To ka ɗauko shi sai ka ce to ya je ya zauna da mutanen, ya tambaye su ra'ayinsu cikin ni da kaiwa suke so. Kai bai wannan ba. Shi da ya zo ya ga cewa to wane ne yake ganin cewa highest bidder.
Wato wanne ba da kuɗi ya fi yawa.
In kai ne kawai sai ya ce to ya yi wajenka, in ni ne kuma ya ce a wajena. Yan kaɗan daga cikinsu sun riƙe amanan mutane waɗanda suka zaɓi waɗanda suke ganin sun yi cancanta. Amma dai ina tabbatar maka da cewa mafi akasari sun bi abin da suke ganin cewa za su samu a nan take. Kuma wannan yana jefa sauran al'umma cikin wani yanayi na makomarsu ta zamanto ba mai kyau ba. Domin mafi akasari idan mutane suka rungumo kuɗi suka zo suka ba mu da suka kamar ciniki ne. Ka saya, na saya, na biya, na tafi.
Kuma dole ka je ka nemi
To kakka sake ka ce wannan mutumin zai dawo ya kalle ka da idan rahama idan ba a samu tsoron Allah ba. Idan ba wanda ya ɗauka cewa shugabancin nauyi ne a kan shi, irrespective of wata hanyar da ya same shi, zai tsaya tsakanin shi da Allah ya mai da biki yadda Allah ya mashi, ya tsaya ya kare mutuncin mutane, ya yi masa abin da ya kamata domin ya kuɓuta wajen Allah. In ba a samu masu irin wannan ba, aka samu 'yan jari hujja, to za su auna abin da suka kashe kuma za su maida shi, sannan kuma za su nemi riba.
To tunda misali kai ma kanka ka bayyana cewa wannan illa ne ga ta tsarin demokuraɗiyya din, amma kuma hakan an yi hakan. Wannan ya nuna cewa demokuraɗiyya za ta da lalacewa kenan gaba ɗaya, wato tunanin da ake ganin cewa za a rinka ci gaba, abubuwan baya za su dinga koma kenan koko?
Wato ba za a ce za ta lalace gaba ki ɗaya ba. Dalili shine ai waɗanda Allah ya sanya aka zaɓa ɗin yanzu, to akwai haƙƙi a kansu su kalli waɗannan abubuwan su gani menene implication ɗinsu akan demokuraɗiyya da zamantakewar ƙasar gabaki ɗaya. Domin idan aka tafi a haka, musamman yanzu aka ce waɗannan mutanen su ne kuma in Allah ya kai mu 2027 za su yi zaɓe, ko kuma wasu irinsu, ko kuma irin wannan pattern ɗin za a yi, to kaga kenan idan yanzu an bada ₦10, to wancan karan ba a san abin da Allah zai sanya ba. So dole wajibi ne a ga cewa ya za a tsaftace wannan system ɗin. Duk wani system nan na taɓa faɗa, na ce da ɗaukan direct primaries da indirect primaries, kowane system da kake ganin doka ta kawo shi, in za a tsaya a yi shi bisa dokokin da suka yi shi, yana da kyau, kuma za a samar da sakamako mai kyau. To amma matsalar yadda muke twisting din abu, muke jujjuya shi, muke riƙe shi, muke manipulating din shi, ma'ana muke canza mashi kama ya suiting din son zukatanmu, shi ke sanyawa a riƙa samar da abin da ba zai daidai ko kuma ba zai tasiri ga al'umma ba. To don haka ni ina ganin ba wai batawa ne ga hidimar demokuraɗiyya ba za a ce ta lalace ko kuma ta ci baya, a'a, amma dai wajibi ne a kalli waɗannan abubuwan da idon basira, waɗanda mu da Allah ya ɗora mu alhakin kawo gyara a cikin system ɗin nan, mu gani cewa menene yanzu implication ɗin wannan abun, ya kuma za a yi a gyara shi. Domin ai ita duka dokokin nan ai hannu ne ya yi su, ko mutane ne suka zauna suka yi. So ana iya kallo inda ake da buƙatar lalle a ƙara yin wani abun da zai martaba wannan abu ko kawo mashi wata kima ko kuma ya gyara shi, ya zamanto cewa an zaɓi mutanen kirki waɗanda ba a bi hanyar da za a ce wanda bai da kuɗi ko mun nagarta shi ko mun kyan shi bai da dama a cikin hidimar zaɓen nan ba.
To wannan gyaran zai kasance kamar za a tunkari zaɓe na gaba kenan, tunda wannan an riga an gama kenan.
Dama ai experience an ce the best teacher. Tunda da yanzu an riga an yi, an kalli, an gani, an tantance ina aka samu matsala, ina ne bai a daidai ba, wani sashe ne ya cin karo da collective interest na al'ummar Najeriya. Duka waɗannan abubuwa ne da wata majalisa ta zo ita ma tana iya za ta gyara, kuma doka ta bata dama ta kalli waɗannan abubuwan ta gyara su. Su kuma a gani wancan lokacin in an zo ya za da haka ne za a ta yi har a kai inda za a ce to yanzu komai ya zama daram kuma babu matsala.
To idan muka duba yannan zaɓen da aka yi na fidda gwanin da ya nuna cewa hatta ku akan ku majalisa ta wato wakilai ta tarayya, kusan sama da 'yan majalisa 100 ne suka fada zaɓen fidda gwani, wanda ke kuma ba a san nawa za su iya faɗuwa ba a zaɓen da za na dogari nan gaba. Wanda ke na gashi kan shugaban majalisa, wato Femi Gbajabiamila, ya nuna damuwa da cewa tsarin da aka yi kamar yadda ka faɗa ɗin yana ɗaya da cikin abubuwan da ya kawo aka zaɓi wasu gurɓataccen mutane, wato aka bar nagari wanda suke da nagarta da suke kuma da ƙwarewa na wannan abu. Ya nuna damuwarsa dai misali. To wannan za a iya cewa ku 'yan majalisan kuma ba ku ba da kuɗin ba ne ba, ko dai ba ku je kun yi wa mutanen ku irin ayyukan da ya kamata sai a yi musu ba ne ba ke jawo wannan faɗo da kai wanda yake ba taɓa ganin irin haka ba?
To, ba za a ce wai ba a ba da kuɗi ba, ba kuma za a ce an ba da kuɗi ba. Dalili shine ai in ka kalli tsarin zaɓen yadda yake, to ya danganta dai kawai da wa Allah ya tsiratarsa. Ai da yawa wasu sun je sun ba da kuɗaɗen amma sun faɗi. Wasu kuma ba su ma ba da kuɗaɗen da ake tunanin sun ba da ɗin ba, amma kuma sun samu nasara. Amma dama tsarin majalisa mutum 360, ai baka tsammanin cewa kowa ya dawo. Baka tsammanin cewa kowa ya samu tiket. Wasu sun yi crossing over ne daga wata jam'iyyar zuwa wata jam'iyya. Saboda haka inda suka je ba su samu ba, kuma nan inda suka ba su samu ba. Duka waɗannan abu ne wanda lokaci ya zo da idan dai za a je a shiga filin zaɓe, to outcome ɗin sai abin da aka gani. Kowa da dalilin da zai sanya ya faɗi. Saboda inda Allah riga ya sanya za ka faɗi din, to kawai za a samar da sanadi. Wani kila ana cewa kaza zai ba da, bai ba da ba, ya faɗi. Wani suwana ne ba su san shi, saboda haka sun yi ganga da tsaya sai an karya shi, sai an dawo, sai an ce ba shi ba ne ba. Wasu mutanen ne za su hito su ce a'a, wani tunda aka zaɓe shi ba mu ƙara ganin shi ba, ko to in kun je ku zaɓa mana shi da sauransu. Babban al'amarin shine wato ba ka iya gane wane ne mutane suka kada dan ba su san shi ko sun gaji da shi sai an je babban zaɓe. Wannan wani decision ne na wasu electoral college ɗan kaɗan, waɗanda gaskiyar magana shi decision ɗinsu ba shine overall decision na wannan constituency ɗin. Ina fata ka fahimce ni. Saboda haka zaka ga cewa mafi akasari wasu sun faɗi amma sauran al'umma suna jin takaici. Amma waɗannan da suka zaɓen su kuma suna jin daɗi saboda shi ne Sun samu.
Sun samu kuɗi, eh. To misali tunda kai ma kanka ka gamsu da cewa kuɗin sun yi tasiri, wato kuma kuɗaɗen wanda suka bayar da kuɗi ya fi wato rinjaye su ne suka fi samun nasara. Na san kai ma ka shiga wannan zaɓen da aka riga aka yi, kai ma kuɗin ka bayar ko baka ba da kuɗi ba?
Wato babu wani hidimar zaɓe da za ta zo, walau ta direct election ko kuma indirect na primaries, ko kuma ma dai wani irin zaɓe ne a nan ƙasai, a ce kuɗi ba su yi amfani. Babu shi. Saboda haka abin da muke iyawa, muke iya affording, muke iya ba mutane na ruwa an ba da. Wanda muka ga cewa ya gagare mu ba za mu iya ba kuma mun bar shi. Duka gabaki ɗaya in ka kalli zaɓen yadda ni nawa yadda na same shi, ƙuri'a biyar ce ina ganin na samu rinjaye da ita. So kaga
Wani kila kima ba maki da baka bayar da kuɗi fiye da sauran 'yan takarar da kila kima abin ya shafe ka kenan.
A kila da a ce dai ba a tausaya mana hira 'yan takara ba, to da kila an kada ne.
To ina ganin bari mu je ga abin da ya shafi zaɓen mataimaki a ita kanta jam'iyyar ku ta APC, wanda ke kusan nan a yanzu a ci abubuwan da ya ɗauki hankali kenan a ƙasa, musamman idan aka ɗauki ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, shi Bola Ahmed Tinubu, wanda ke shine kai ga nasara a wannan zaɓen da aka riga aka yi, da cewa kuma mutane da yawa suna ta magana yanayin da dai kuɗaɗen suka yi tasiri shi ma zaɓen nashin. To amma yanzu dai ana batun abin da ya shafi wanda zai yi mataimaki ne, kuma wanda yake ana ganin zai fito daga arewacin ƙasar nan ne. Tuni dai ta babbar jam'iyyar adawa ta riga ta kammala nata. Atiku Abubakar ya fito daga arewa, sannan kuma ya fitar da Okowa daga yankin kudancin Najeriya wanda ke shi Kirista ne. To batun mataimakin nan na Tinubu, wasu na ganin cewa muddin ana son jam'iyyar wato ta yi tasiri, kila ma ta iya kaiwa ga nasara, to dole ne ta ɗai musulmi ɗan takara wato shugaba, kuma sannan mataimaki mai zama musulmi daga arewa. Wasu kuma suna ganin yin haka ba adalci ba ne, tunda kusan tsarin da ake yi, tunda dai wato al'ummar Najeriya ba wai musulmi ba ne kaɗai duka, akwai musulma kuma kirista da sauransu. Ya kamata a ce a yi kamar yadda aka saba yi. Idan musulmi ya fito da kudanci, to kuma arewaci kasance wanda zai fito kirista ne, sai a gwama su, shine abubuwan da su tafiya. Kai ya kallaci abin?
To ni ina ganin tunda demokuraɗiyya ake, mutane suna da dama da za su zaɓi abin da suke ganin shine daidai gare su. Don haka idan aka tashi pairing ɗin 'yan takara, ko a yi Christian Christian ticket, ko a yi Muslim Muslim ticket, ko a gwama biyun a yi Christian Muslim ko Muslim Christian, duk wanda aka yi, 'yan ƙasa ne ya kamata su tsaya su yanke hukuncin menene suke ganin ya dace su yi. Demokuraɗiyyar nan fa magana ce ta namba. Su a saka farin jayi su za su yi nasara. Babu wani cece kuce, babu tashin hankali, babu wani maganan cewa kaza kaza. A'a, magana ce ta a tsaya a yi campaign, a mobilize mutane, a fahimtar da su. Quality, ma'ana nagarta ta ɗan takara, ita ke sai da shi ga idan waɗanda suka damu da harkar ƙasai da kuma ci gabanta. Idan an tsaya cewa a'a sai an haɗa wane da wane saboda addininsu ko saboda ɓangaren da suka yi ko saboda wani dalili, wannan son zuciya shigo kuma wanda ba zai haifar ma da ƙasar ɗa mai ido ba. Amma idan aka samu Kirista da Kirista waɗanda suke suna da quality kuma suna da nagarta kuma an yadda cewa za su iya kai ƙasar tudun mun tsira daga halin da muke ciki, a zaɓe su, me a ciki? Haka kuma idan aka samu musulmi da musulmi waɗanda an yadda da nagartarsu da ƙwarewarsu ta shugabanci kuma za su iya hidda ƙasai, za su iya hidda jaki daga duma, a zaɓe su, me a ciki? Al'umma ne kamata su yanke wannan hukuncin. Inda kuma aka samu kila wanda yake wannan kirista ne, wannan musulmi ne, aka haɗa su, duk waɗannan abubuwan ana yi ne kawai don wani abu da combination ɗin ƙasai da take, amma ba wai dan shi ne abin da ita demokuraɗiyya ta zo da shi ba. Ita demokuraɗiyya abin ta ce ko da da ni da kai ne a gidanmu ɗaya wa da ƙane, muna iya tsayawa shugaba, kai mana mataimaki, in dai mutane sun gamsu cewa za mu iya yin abin da ya kamata domin ƙasar ta zauna lafiya, tattalin arzikin ta ya karu, a samar da tsaro, a samar da ingantaccen rayuwa, a gyara tattalin arziki, a yi duk waɗannan abubuwan, me a ciki?
To amma yawanci kama kai ga mutanen a ga wani hukunci su kuma za su yanke. Tunda yawanci hukuncin da mutane za su yanke sai an ji ga sha'anin harkar zaɓen tukuna, a ga wa suka zaɓa. Wani lokacin ma za ka ga abin da ake tunani sai ga a ƙarshe ba shi ya fita ba. Wani lokacin sai ga yanayin da zaɓen ba a wasu 'yan dabaru da ake ba, ko a lokacin zaɓen sai ga abubuwa sun canza. A yanzu dai kusan za mu iya cewa kamar shi Bola Ahmed Tinubu ya tura mataimakinsa wato Kabiru Masari, wani ana ganin kamar coge ne akai, ba lallai ba ne da shi za a yi tafiya, kamar an dan kashi ne na wucin gadi. Haka ita ma jam'iyyar NNPP ita ma abin da ta yi kenan, ta ɗauki wani barista wani ke ɗan Lagos ne, Bayarabe ne, wani ke su ma sun nuna cewa an yi ne hakan da dai a cike abin wannan ka'ida ne ta kanta dokar zaɓe. Wani ke amma daga baya su mahukunta masu faɗa a jin a jam'iyya za su tsaya su yanke hukunci su ga wane ne suke gani fi cancanta domin a ɗora. To kaga wannan ya nuna cewa ba wai za a je su talakawa wanda su suke da wato yawa a ji shin wa suka fi so ba tukuna. A'a, su dai shugabannin za su zauna su yi tsarin abin da ya fi musu. To ba ganin cewa shi kan wannan idan aka duba hakan za a ga cewa ba batun wannan tsarin da kake nufi ba ne ba kuwa?
Ai su talakawa ba a zo kansu ba tukun. Ai su ba maganar neman shawarar su. Su shawarar tana can ga akwati.
Duk ku gama tsarin ku nan, duk mu gama duk wannan hayaniyar da waye da sauransu, a hidda duk waɗanda za a hidda. Ai dole talaka za a maida ma su za su yanke hukunci, su ko hukuncin su yana canza akwati.
Wanda ke idan gwamnati ta ga dama a yadda da abin da suka zaɓa ko kuma kila sauya kenan.
Ka gane ku? Saboda haka yanzu waɗanda suke shugabanni ne, waɗanda suke da ruwa da tsaki, waɗanda suke da alhakin gwamawai da combination ɗin da hito da abin da yake tsari, za su yi da abin da za su yi. Dabaru ne ake amfani da su na menene zai ansu ga 'yan ƙasa. Kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa abin da zai fito da shi 'yan ƙasa za su kalla da irin rahama su zaɓe shi. To duk an gama wannan, ai dole za a going back to grassroots, mutanen da ke can ƙasa su je su yanke hukunci ta hanyar dangwala ƙuri'a ga wanda suke ganin cewa shi ya kwanta musu. Idan an gama gabaki da aka ƙirga sakamakon, shine suwa mutane suka zaɓa. Ta yi mutane su zaɓi wanda suka yi Muslim Muslim ticket, ta yi mutane su juya su zaɓi wanda suka yi Christian Christian ticket. Tunda ai kamar Peter Obi, wane ne mataimakin shi yanzu? Labarai da abin da nake gani suna cewa Don Akufe ne, Christian Christian ne. Idan in ka ce Bola Tinubu da Kabiru Muslim Muslim kenan, ƙasar komai aka yana iya yiwa, ya danganta da 'yan ƙasa abin da suka zaɓa. Atiku da shi da Yakubu su kuma Muslim Christian. Kaga choice ɗin guda uku yanzu muna da shi a hannu. Ya danganta da 'yan ƙasa me suke ganin cewa ya fiye musu daidai su zaɓa. In ma an taya haka ba a samu wani canji.
To bisa hasashen da kake, zaɓen da za a yi na 2023, kana ganin akwai wani darasi da aka koya a baya wanda yake kila ba ma gidan zaɓen nan ya zo wato ya kasance ya fi na baya inganci, ko kana ganin dai abubuwan dai har yanzu babu wani darasi da aka koya?
Wato akwai darasa da yawa. Darasa da yawa su ne, ɗaya daga ciki wanda nake ganin mutane yanzu sun ɗauka shine bisa abin bayanan da nake tattara da ra'ayoyin mutane da nake gani da waɗanda muke magana da su yau da kullum. An dawo daga rakiyar cewa dole dole mun tsaya akan cewa in ba wane ba sai dai kamar yadda ake cewa irin in ba wane ba sai rijiya ɗin nan. A mutane suna kallon quality, wane ne wanda idan an zaɓe shi muna da kyakkyawan zaton cewa zai tsaya bauta wa mutane. Mafi akasari zaka ga ko da akwai kuɗi suna play role, to amma akwai wurare da yawa da na san cewa quality na ɗan takara za su yi su zaɓe shi irrespective of kowace jam'iyya take. Wannan na san ƙasar nan za a juya, za a yi wannan jam'iyyu za su taka rawar su ƙwarai da gaske wajen ganin cewa sun sai da 'yan takarar su.
Amma kana ganin ba za a samu kabilanci ba, ganin yadda zaɓen zai kasance kila ba maki ko wani ɓangare shi abin zai zama bangaranci?
To ai babu wata kabilar da ba a jarraba ba harkar shugabancin ƙasar nan. Babu wanda yanzu ƙasar nan wanda ba a san ya yake ba, ba a san capacity shi ba, a san yadda yake ba. In kabila ce an jarraba kabila, in kiristanci, in addini ne an jarraba magana addini, in bangaranci ne an jarraba ɓangaren bangaranci. Ba wani abin da ya rage illa mutane su tsaya su zaɓi abin da yake shine mai nagarta, shine mai inganci. Kuma na tabbatar maka akwai wurare da yawa, amma ba duk ƙasar ba, amma akwai wurare da yawa wanda wannan nagartai ita za su yi. So za ka ga cewa kamar yanzu a zaɓen da aka yi a Bauchi da ya gabata, ai jam'iyyu da yawa sun samu kujeru da mabambanta, PRP, PDP, APC, duk sun samu ko? To akwai wurare da yawa wanda za su yi kwafin irin waɗannan abu.
Kana ganin akwai yiwuwar a duba cancanta kenan?
A duba cancanta. Haka kuma ya kamata mutane su yi. Shi ya sanya muka yi ta ƙoƙari ko muke ta ganin cewa
Wato kai ma ka yarda cewa idan akwai wani wanda bai cancanta ba, ko da jam'iyyar ka ta APC, a ji a zaɓi wanda cancanta a PDP kenan?
Shi yasa ita jam'iyyar mu ta himmatu wajen ganin cewa ta tsaida da nagartattun mutane waɗanda ba za a samu wani damar da za a yi mata irin wannan ba. Amma na tabbatar maka akwai jam'iyyun da na san sun tsaitsaida mutanen da ba za su samu dama ma da za su iya tsallake ko da su zo na biyu ba kuma uku.
Saboda ba su cancanta.
Saboda ba su cancanta. To kaga misali yanzu in ka ɗauki kaman mu a jihar Katsina, ɗan takarar gwamna da aka fidda yanzu, ai ba ka haɗa nagartar shi da duka sauran 'yan takarar da ke wata jam'iyya. So kamar riƙa tunanin cewa za ka zaɓi wani ɗan takara
Wannan ba ganin wato saboda yadda jam'iyyar ka ne sa kake
Ba maganar jam'iyya ba. Ai in ka san su ko kuma a matsayin ka ɗan jarida ka je ka yi bincike akan su ka gani wane ne wanda jam'iyyar PDP ta tsaida, wane ne wanda NNPP ta tsaida, wane ne kuma wanda jam'iyyar mu ta APC ta tsaida. Pedigree ɗinsu za ka kalla da yadda suka taho da abin da suka yi ma ƙasa da kuma exposure ɗinsu ta abin nan, ka auna suka gani. Na tabbatar maka da cewa zaɓen ɗan takarar da APC ta tsaida da Dikko Umar Radda zai fi zama mafi cancanta, mafi a'ala a al'ummar jihar Katsina, because kowane ɗan takara an san shi, an kuma san capacity ɗin shi.
To ina ganin za mu baka dama domin mu ji wani sako ko kuma kira na musamman ke da shi ga al'ummar wato yankin ka da kuma al'ummar Najeriya ma gaba ɗaya, musamman ganin yanzu haka da ana tunkarar zaɓe kuma ana son al'umma ko da yaushe su ci gaba da kasancewa masu ba da duk wata gudunmawa ta yadda za a ƙasa za ta zauna lafiya.
To gaskiyar magana, abin da nake so in jawo hankalin musamman mutanenmu da ke mazaɓata ta Kanke Kusa da Ingawa shine na farko dai musu godiya, saboda ni kam alhamdulillahi bakin gwargwado ina samun goyon baya, ina samun fatan alheri, ina kuma samun duka abin da Shugaba ya kamata ya samu daga al'ummar shi. So cikakken godiya ce, kuma ina ƙara kiransu da cewa lalle wanda bai da katin zaɓe, kafin hukumar zaɓe ta rufe, ya yi ƙoƙari ya ga cewa sabunta katin zaɓen shi ko kuma ya replacement ɗin shi kamar yadda doka ta ce, domin da shi ne kaɗai za ka iya samun dama da za ka zaɓi shugaban da kake so. Na biyu, al'ummar jihar Katsina, kamar yadda aka gani, zaɓuɓɓuka sun gabata, 'yan takara guda tara na gwamna suka shiga suka yi takarkari, kuma Dr. Dikko Umar Radda yanzu shine ya zama ɗan takarar jam'iyyar APC. To kirana shine jam'iyyar APC ta tsaida mutum nagartacce, mun yarda da aƙidojin shi da nagartar shi da kuma ƙwarewar shi ta shugabanci, tunda inda ya shugabanci an riga an ga irin yadda ya. Ina fatan al'ummar jihar Katsina ta bashi goyon baya ga cewa an zaɓe shi ya lashe zaɓen 2023. Al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya, babban makami shine kowa ya koma hukumar zaɓe ya tabbatar da cewa ya samu katin zaɓe, domin duk wata hayaniya da zaka yi, duk wata rigima da zaka yi, idan ma baka da katin zaɓe to labari kake badawa. Saboda haka kowa ya koma hukumar zaɓe a cika ta, a tabbatar da cewa kowa ya samu katin zaɓe. Sannan lokacin zaɓe idan ya zo, ina kira ga al'umma, musamman ma matasanmu, da su ƙaurace ma duk wani abin da ka iya haddasa fitina da tashin hankali. Zaɓen nan, ka zo ka jefa ƙuri'a ka, ka tabbatar da cewa an ƙirga an kai sakamako inda ya kamata, shine kawai aikinka. Bugun mutane ko hayaniya ko zage-zage ko rotse-rotse ko tada wuta ko fasa akwatin zaɓe, duk waɗannan nau'i ne na cewa baka da nasara kuma nema kake ka sanya ƙasai cikin masifa. So kuma bai kamata a ce ɗan ƙasa nagari ya jefa ƙasar shi cikin bala'i ba. Ina ganin ina kira ga al'umma da su tashi tsaye su ga cewa an samar da kyakkyawan zaman lafiya da yanayi, ita kuma gwamnati ta tashi tsaye ta kawo yanayi mai tsafta wanda mutane za su samu dama ƙarƙashin tsaro da kulawa ta musamman su je su kada ƙuri'a su a zaɓen shugabanni na gari. Fatan mu kuma Allah shi mana kyakkyawan zaɓi, abin da zai zama alkhairi ga al'umma da jihar mu da kuma ƙasar mu baki da Allah tabbatar mana da shi.
To Allah ya ansa mana. To duka duka ina ganin iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Ina Muka Dosa na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Abubakar Yahaya Kusada, wato garkuwan Katsina kuma dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kankiya, Ingawa da Kusada a majalisar tarayyar Najeriya, wanda kuma shine shugaban kwamitin raba daidai na majalisar, wanda ya kasance tare da mu na kusan awa guda muka duba batutuwa da dama da ya shafi al'umma da ma ƙasar baki ɗaya. To wannan muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Ni ma na gode da aka bani.
To madalla. To da haka a nan nake da sauran masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin sauraron wani sabon shirin na Ina Muka Dosa. Da haka a nan ni Aminu Dahiru da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance cikin koshin lafiya. Mu jima da yawa.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.